Masu kallon a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sanin da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku, wato yake ba 'yan siyasa dama su sayi fili su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu. Haka nan shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa inda muka gayyato muku ƙwararru 'yan siyasa masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum da dai sauransu. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda fa a yau shirin yayi babban samu, ko kuma ba ce babban kamu ba, yayi dai babban samu, wanda kuma wato haziƙin matashi ne, jajirtacce kuma masani akan tattalin arziki, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na siyasa da kuma na rayuwa da kuma al'amuran yau da kullum da dai sauransu. Kuma ma'abocin a shafukan sada zumunta, ma'abocin ta'ammali da shafukar wato yanar gizo da dai yanar gizon karan kanta, kuma mai kamfani na IPPI ɗin nan da kuke ta wato ganinsa da kuma ayyukansa da dai makamantansu. Honorable Adamu Garba yau shine bakon namu. Kamar yadda na shaida muku tun a makon da ya gabata da muka yi cewar zai samu zuwa saboda al'amura da kuma abubuwa na Abuja da kuma ruwa da dai makamantansu, amma yau fa ya cika wannan alkawari, ya samu zuwa. A baya saboda ruwa da kuma abubuwa da suka sha masa kai bai samu zuwa ba. Tare da fatan za a gafarce mu na rashin farawa a kan lokaci, amma kafin mu je ga bakon namu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Da zarar mun dawo shirin zai kan sai mu ce a dakace mu. Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga babban birnin tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku cewa a yau shirin ya karɓi bako na musamman wanda yake ba bako ba ne a gidan nan, kawai dai a yakan jima bai shigo ba ne saboda dalilai na harkokin yau da kullum da dai makamantansu. Honorable, barka da shigowa wannan lokaci.
Na gode sosai, Abdul Fatah.
Na Na to alhamdulillah, ga jam'iyyar ku ta APC tana nan tana ci gaba da gudanar da harkokinta da kuma gudanar da ayyukanta da kuma hankoron shekarar 2027.
Barka dai da masu.
Bari mu fara da kalamanka da suka cika jaridun da suka gaba a satin makon da ya gabata, inda kai wani hasashen cewar fa in ba ɗauki wasu matakan wato gyara, ƙasar nan fa za ta iya kaiwa ga rugujewa. Shin Adamu Garba, me yake nufi da waɗannan kalaman?
Eh, wato idan ka dubi yadda ƙasan take tafiya, za ka ga matsalolin ana complain lokacin gwamnatin Buhari matsaloli sun yawa, an yi the same complain lokacin gwamnatin Goodluck Jonathan, matsaloli sun yawa. Gwamnatin Buhari ta zo bata magance ba, yanzu gashi an shiga gwamnatin Tinubu, an kawo wasu tsare-tsare wanda kana ji kana gani yadda ake tafiya. Idan ba mu sake zama mun yi fito da yanayi yadda ƙasan nan za ta ɗauki dama, za ta ɗauki wato channel ko kuma direction na wanda zai iya kawo mata ci gaba ba, wallahi za mu je ne mu rikice. Shi yasa ka gane wannan complaint din, saboda ana samun kuɗaɗe masu yawa. Yanzu ka duba ranar Juma'a gwamnatin tarayya ta raba tiriliyan 2, naira tiriliyan 2 ta raba tsakanin ita da jihohi.
Subhana.
Amma har yanzu ba za ka ga kokobo ba. To ina kuɗin suke tafiya?
To fa.
Haka ake kowane wata a ɗibi kuɗi tiriliyan 1 da dubu ɗari shida, tiriliyan 1 da dubu ɗari takwas, yanzu har mun kai tiriliyan 2. Ana raba wa gwamnoni, ina suke kai kuɗaɗen nan? To haka za a ci gaba da tafiya, kuna ta karɓan kuɗaɗe, mutane na ta shiga talauci. Tiriliyan fa, naira biliyan 1,000 shine tiriliyan 1. So biyu.
Sau biyu.
That means biliyan 2,000 aka raba ranar Juma'a da ta wuce. Amma yanzu idan ka je jihohi, da ƙyar ka ga wasu abubuwa, sai dai ka gana wasu a harkan gine-ginen hanyoyi, harkan gadoji, harka dai wanda bayan da zai iya kai wannan adadin kuɗin, ina kuɗaɗen suke zuwa?
bai kai adadin wannan kuɗin da aka
So duk yadda ake ana ta zuba kuɗaɗe a cikin mutane, ba a ganin shi a ƙasa.
Rayuwar tattalin arzikin mutane ƙara rugujewa yake yi, harkar lafiya rugujewa yake. Yanzu da ƙyar zaka je asibitocinmu a arewacin Najeriya ka samu gado. Idan wani rashin lafiyan ya kama mutum da yake neman oxygen, yawanci mutuwa suke yi saboda babu oxygen a asibitoci da yawa. MRI scan da sauransu wanda ba ma tsada suke da shi ba, yawancin asibitocin babu su. So haka zaka gani wani lokaci idan mutum ya samu rashin lafiyan emergency, sai fa ka sai gado. Akwai mutane da yawa da za su je wurin emergency ɗin nan a ajiye su akan stretcher, su iyayensu da yan uwansu na ganin su, suna ganin juna haka har su mutu, saboda babu space a cikin emergency da za a magance su. Kuma wannan abubuwan ba tsada suke da shi ba. Wannan fannin ga maka asibiti ne kawai. Ka koma harkar makarantu, yara yawanci suna waje suna yawo a makarantun, malaman ba ƙwararru ba, babu harkokin abubuwa, salary bayi da ƙarfi, haka ake tafiya. Harkar gonaki ya taɓarɓare, harkar masana'antu ya taɓarɓare, mutane sai ƙara talaucewa suke, da ƙyar ake iya cin abinci yau da gobe da jibi. Sannan kuɗaɗe ƙara yawa suke yi, suke zuwa hannun gwamnoni. To ya za a yi a ci gaba ana tafiya haka? Ai kaga an kamo hanyar rugujewa. To shi yasa ne wannan complaint.
Amma honorable, shin irin waɗannan shawarwari da kuka hango abubuwa, misali ana yawan samun kuɗaɗen shiga kuma ba a yin amfani da waɗannan kuɗaɗe, kuma karan kanku ce ba ku san ina waɗannan kuɗaɗe suke ba, shin akwai wasu shawarwari da kuka gabatar a hukumance kuka ba wa gwamnati ko kuma kawai jawo hankalinta dangane da irin waɗannan abun da suke faruwa? Tunda shi ma shugaban ƙasa da kansa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a baya baya tsohon, wato mutuwan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya yi magana ce yana tulawa gwamnonin nan kuɗaɗe, amma bai ga abin da suke yi da su ba.
Kwarai, wallahi gaskiya ne. Kaga shawarwari, mun ba da shawarwari. Kaga shi abin da ake kira subsidy ɗin nan da aka cire, wannan tallafi na mai. Bari in gaya maka yadda tsarin yake filla filla. Kuɗaɗe ne ake bayarwa a bakin famfo. Idan talaka ya je zai sha mai da mashin nashi ko da mota, idan mai ɗin 1,000 ne, sai gwamnati ce ta ba da ₦400 ko 500, shi ya ba da 500. Kaga mai ɗin ya zama An bashi tallafin 500.
An bashi tallafi.
A wannan shi kuma zai taimaka, idan fasinja yake ɗauka sai rage musu farashi. Idan kayan abinci zai ɗauka daga wuri kaza zuwa wuri kaza, kaga ya rage. Daga nan shi talaka da yake zuwa kasuwa ya sayi dan abin da zai ci, shi ma ya dan samu ragowa.
Ya samu sauƙi.
So kaga shine tallafi. Sai aka zo da tsari aka ce a cire wannan tallafin saboda mutane kaɗan kalilan suke karuwa, suke ta ci, suke ta sata akan wannan tallafin, saboda haka a cire shi. To sai aka cire tallafin a hannun talaka. Da aka cire tallafin a hannun talaka, haka kuɗaɗe sun taru kenan a sama. Sai aka ɗiba sai aka ba gwamnoni. Yadda tsarin yake yanzu kenan fa. To aka ɗibi shirgin kuɗi sai aka ba gwamnoni, su kuma unfortunately sai suka zama mutane wanda gaba ɗaya har yanzu kowa yana competition ne. Idan wannan gwamnan na samun kaza, me yasa ni ba na samun kama haka? Kowa sai tarawa yake. Sai dai ka ji ana sayan gidaje a Dubai, ana sayan gidaje a London, ana ta sharholiya kala kala wanda baka taba gani ba wani a ƙasan nan. Sannan shi talaka an cire tallafi a hannun shi, maimakon a yi wani abun da zai kawo masa ci gaba, an ɗauki tallafin an ba mutane waɗanda ba su damu da wahalan da suke ciki ko kuma tsananin rayuwa da suke ciki ba. To wannan shine matsalan. To shawarwari da muka bayar shine, idan aka cire tallafin nan, shi wannan value na tallafin sai a dubi a ga menene matsalolinmu, sai a sa kuɗi akan wannan.
Darajan tallafin.
Eh, darajar tallafin. Idan misali tallafin da aka cire 500 ɗin nan a kowane lita na mai, sai a ce to muna da matsalan ilimi a Najeriya, especially ilimi na fasaha, na tsare-tsaren hannu. Akwai tsari da gwamnati ta kawo wanda ake kira TVET. Technology Vocational Education and Training System is Technical Education Vocational and Training System, wanda zai koya mutane sana'o'in hannu, yadda za a yi ɗinke-ɗinke da tsaka da harkan yin takalma da harkan abubuwa da yawa, su turare, Su komai da komai da matanmu suke a gidaje.
Jakunkuna da dai makamantansu.
Ta yaya za a yi a sa kuɗaɗe a riƙa wannan abun at industrial scale, ya kasance yanzu ko nan Ethiopia abin da suka yi kenan. Shi yasa yanzu Ethiopia suke fitar da kayayyaki. China ma suna zuwa su zo Ethiopia a cire auduga a Ethiopia, a sarrafa shi zuwa level da China za su ɗiba su yi kayayyaki su riƙa shigo da shi. Yanzu haka yake faruwa. So mu me yasa muna da al'umma, muna da jama'a, ba za a sa kuɗaɗe a irin wannan ba? Wannan fa na gefen ilimi kenan. A dubi gefen rashin lafiya, muna da harkoki na magunguna namu na gargajiya wanda kawai suna nema ne a ƙara sarrafa su, a ƙawata su. Mu daina shigo da wannan magunguna da suke cinye mana kuɗaɗe daga ƙasashen waje, mu ƙawata namu wanda ya daidaita da tsarin lafiyarmu. Sannan mu sake komawa ta gefen harkar misali Gine-gine da zai shafi ci gaban mutane, da za a gina, a gyara mana ruwa da muke da shi a arewacin Najeriya, ruwa mu da suka bubbushe. Muna da port a Baru wanda ba a yi komai da shi ba, a kai shi can. Muna da harka da yake na misali Lake Chad, a san yadda za a yi dredging. Wayannan abubuwa da za su taimaka wa talaka su ya kamata a tura wannan kuɗaɗen nan, sai aka ɗiba aka ba gwamnoni.
Na to a honorable, ban katse kai, bari mu dan je tun takaitaccen lokaci saboda wata na'ura. Masu kallon mu, a dakace mu, za mu da nan ba da jimawa ba.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka je muka dan dubi wata 'yar na'ura, inda kuka san na'ura dama da dai makamantansu. Tattauna yanzu kan za ta ci gaba. Honorable, barkamu da dawowa. To da kana mana ƙarin haske dangane da wannan turka-turka da kuma illolin da shi wannan tallafin man fetur ya jawo da dai abin da ya kamata a yi, sai na katse ka. Ban san ko za ka ɗaura ba.
In haka dai, so kaga idan ka sake koma wannan, mun yi maganan gefen asibiti da kuma makarantu. Idan ka koma gefen tsaro, kowane gwamna akwai kuɗaɗe da ake ba su da ake kira security votes.
Na musamman.
Na musamman.
Akan tsaro.
Saboda wannan rigingimu da suka yi yawa, sai aka ƙara ma zuwan gwamnatin nan. Akwai gwamnoni da suke karɓan ya kai biliyan 7 kowane wata.
Duk watan duniya.
Wallahi na gaya maka, akwai gwamnoni a Najeriya, especially jihohi da abubuwan ya fi ƙarfin su, suke karɓa. Amma idan kai hira da 'yan security na wannan wurare, wani lokaci jami'an tsaro, wani lokaci barayi za su taso na daji suna hanya, jami'an tsaro za su gani, sai su gaya wa gwamna, da Allah fa a taimaka mana da ɗan abubuwa da za mu sa logistics a samu a gudu a ji a magance wannan.
su jami'an tsaro,
Sai su ce ku kira Abuja. To ina kuɗin yake? Wani lokaci jami'an tsaro nan abin da suke buƙata bai fi naira miliyan 50 ba, a ba su su je su magance wannan matsala. Sai gwamna ya ce a kira Abuja, ko kuma kwamishinonin shi na tsaro su ce a kira Abuja, wannan kuɗin ba za a taba ba. Yanzu kamar abin da ya faru a Benue kwanakin baya, irin wannan ne. Ya kai wata ɗaya da gaya wa gwamna akan wannan abun zai iya faruwa, yana ji yana gani ya watsar, a kira Abuja, a za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, sai da abu ya kure sai aka ce a kira Abuja. So ina kuɗin da ake baku? So kaga wannan shine matsala da ake. Kuma idan gwamnonin nan suka taimaka, yana kawo ɗauki sosai akan harkan tsaro, saboda ya faru a Bauchi a lokacin da Boko Haram suka fara tsalle-tsalle a Bauchi. Kasan ba inda suka fi ƙarfi daga Maiduguri sai Bauchi a wannan A nan suka Kwarai kuwa.
Nan ma suka fara dai daga daga Borno can.
So a wannan lokacin shi director na SS na Bauchi State a lokacin, yanzu shine DG SS na Nigeria, wannan Ajayi, Tobi Ajayi. Shi director na SS na state na jihar Bauchi ya haɗa kai da wannan gwamna Yuguda. Ya ce mishi fa akwai matsalan wayannan Boko Haram, gashi suna da camp a Giyaɗe, gashi suna da camp a nan, gashi suna da camp a nan, ya zamu magance musu? Isa Yuguda lokacin ya ɗauki dukiya, kuɗaɗe na tsaro da sauransu, wannan security board ya bashi, ya ce a je a magance wannan. Tun daga lokacin shi yasa har yanzu Boko Haram sun kasa kafa kansu a Bauchi.
Sai suka tattare nasu nasu
Daga nan aka watsar da su, duk suka watsar da su. Idan gwamna suka yi acting, abun yakan zuwa da wuri. But unfortunately, matsala da muke da shi a halin yanzu shine gwamnoni za su zo a ba su kudade na security su kashe, a tura subvention su kashe, sai ka rasa menene ake yi. To shi yasa bayan da za a yi ƙasa ta ci gaba idan aka tafi akan wannan tsari. Dole sai gwamnati ta sake dawowa, dole sai shugaban ƙasa ya ƙara dubiya akan yadda ake raba wannan tallafin da aka cire. In ba haka ba, kawai mun riga mun san cewa talaka ya shiga bone, kuma idan talaka ya juya ya ce bai amince ba, to abun ba zai mana daɗi ba. Mu kuma abin da ba ma
A honorable, idan kana da ra'ayin misali a iya dawo da tallafin man fetur a mai da shi kawai, tunda da yanzu, tunda da an ce tsiraru ne suke cinye waɗannan kuɗaɗe, kuma gashi yanzu an yi ne don talaka, kuma talakan baya amfana da shi.
A To shi ne ai, tunda an yi wannan abun don talaka, sannan an ɗebe kuɗaɗen daga hannun ɗan talakan da aka ce dama wasu ne suke sacewa. An ce za a bashi, an ba gwamnoni waɗanda suke da responsibility a kan shi, gwamnoni sun zauna a kai, to ba sai a dawo da shi ba. Gara lokacin da akwai tallafin, at least mutane suna ɗan moruwa da shi.
wayancan su je suna ɗan ci.
Amma yanzu gaba ɗaya ba komai sai wahala. Abinci ya yi tsada, harkar rayuwa ya yi tsada, harkar wuta ya yi tsada, komai da ka sani na rayuwa sai ƙara taɓarɓarewa yake wa ɗan adam a Najeriya. Amma kuma wasu suna ta ɗiba fiye da yanda suke buƙata. So kaga abin da ya zo ba daidai ba.
Kwarai da gaske.
Inda haka ne, ba gara a dawo da shi ba? In dai ba za a kawo tsari da za a yi amfani da wannan tallafin man ta hanyar da zai kyautata rayuwar talaka ba, so gara a bar shi ya dawo.
Gwara je su wancan tsirarun su ci, su ma talakawa su ci, tunda su ma yana suna amfani.
Tun da abun ya zama haka.
Kwarai da gaske.
Kuma duk ƙasa da aka kafa ta akan wannan, to shikenan an riga an shiga asara. Wannan shine abin da muke tsoro dama.
Na'am. To baya ga wannan, shin kana ganin cewar cin hanci da rashawa ya taka rawar gani wajen taɓarɓarewar harkoki a ƙasar nan?
A sosai kuwa. Cin hanci da rashawan nan kuma ba wai shugabanni ne kadai suke ba. Har da talaka shi kanshi.
Shi ma na ƙasa.
su suke. Duka ai shine matsalar, da na saman da na ƙasan, kowa ya Shine matsalan.
Kansu a bakin su ɗaya.
Yanzu menene yake kawo cin hanci yasa 'yan siyasan nan suke ta sace-sace? Ai abu ɗaya ne. Nawa za mu sayi ƙuri'u?
Zama fa suke yanzu ake ciniki. Idan aka dubi akwatuna, idan kai dan siyasa ne, kana da akwatuna guda 1,000 da kake so ka tabbatar da ka ci su, ka dawo ka zawo kan kujeranka. Sannan a kowane akwatin nan akwai mutane 100. Haka ba za ka yi lissafin naka, mutane 100 so 1,000, 100,000. Kowane akwati idan na ajiye mishi 10,000, ya kama 10,000 kenan so 100,000. Idan ina da kuɗin nan, na ci zaɓe. Haka fa ake lissafin yanzu.
Hasbunallah.
So talakawan su da amincewansu suke karɓan wa'annan kuɗaɗe su je su zaɓi mutum ba tare da sun fahimci ina ne aƙidarsa ba. So kaga wannan shine cin hancin yayi yawa a sama, saboda idan baka tara irin wannan kuɗaɗe ba, zai yi wuya. Akwai wanda suke magana zaɓe da ya gabata nan, akwai kuɗi da aka saya 25,000.
zaɓen Zaɓen wannan cike gurbi da aka yi.
wanda suka Wannan na mai gurbi ƙwarai, 25,000. Akwai wanda suka sayar nasu 15,000. Duk gashi na akwai record ɗin a ƙasa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Idan ka samu shi ɗan siyasa ka tambaye shi, sai ce maka ya zai yi, ina son in dawo kujera na. Shi kuma talaka, idan mutum ya zo mishi da aƙida na gari, idan bai da kuɗin da zai saya, ya kwamace je ya sa ma wanda bai ma san aƙidan nashi ba. So wannan shi yake encouraging 'yan siyasa daga sama su yi ta sata, su yi ta ɗiba, saboda su yi cinikin ƙuri'u a lokacin zaɓe. So wannan masifan, idan ba mu cire tunaninmu akan mu sai da zaɓenmu ba akan rana ɗaya saboda mu ci gaba da wahalan shekara 4, idan ba mu kawo wannan tunanin ba mu wanda suke zaɓe, to wallahi sai mun ci gaba da regretting. Don abin da yake faruwa kenan. Shi yasa kaga satan yayi yawa, ya addabi kowa, ya zama ma kaman idan ma baka yi, ba za ma a zauna da kai akan tebur ba. Yanzu haka a tsarin siyasa yanzu haka yake. Idan har ka zo kai ka zo da gaskiya, a je ka zauna a gefe.
Ba za a yi ma baka san ba yi ba.
Ba a son jin labarin.
Sai a yi ma baka san an yi ba.
Sai a san baka. Idan ka zo ne da aƙida na a kawo ci gaba, ce wannan kayya, wannan duka ya zo da mutane bai san me yake faruwa ba, ai talaka bai damu da son gaskiyan nan ba. Saboda shi talaka in an bashi kuɗi, ai shi kenan. Ya gama da shi.
Damuwarsa kenan.
Abin da yake faruwa kenan.
To amma honorable, ta ina za a bi domin ganin cewar an kawo ƙarshen wannan tunani da muke da shi na ƙasar nan, in dai har muna tunanin mu samu ƙasa irin wacce muke mafarkin kasancewarta, na cewar misali a samu walwala da jin daɗi da haɓakan tattalin arziki, ta ina za mu fara wajen dawo da tunaninmu, mu daina mu yaƙi batun maganan sai da ƙuri'unmu, 'yancinmu da dai makamantansu?
Magana na farko shine canja tunanin mutane. Idan ka duba yanzu a Nigeria, particularly kamar arewacin Nigeria, za ka ga malamai suna da amfani sosai.
Suna da tasiri.
Don ko 'yan siyasan da malamai suke amfani su shigar da ra'ayoyinsu, su jawo mutane su zo su zaɓe su. So because of that, idan aka yi organizing malamanmu, su yanda suke maganan a ji tsoron Allah, su ma su ji tsoron Allah. Idan suka tashi suna wa'azuzuwansu, su riƙa gaya wa mutane akan consequences ko kuma matsaloli da ke tare da yin irin wannan rayuwa na sai da 'yancinka a matsayin ƙuri'a na rana ɗaya, sannan kuma ka jefa al'ummanka da jama'anka da makwabtanka cikin masifa na shekara 4. Don a duk lokacin da ka sai da wannan ƙuri'an naka a yau, so idan bandit suka zo ƙauyukanku, suka zo suka kakkashe mutane, suka kwashe shanu, suka kwashe abinci, suka gudu da shi, sun yi ne saboda ka sai da ƙuri'an naka. Shi kuma ɗan siyasa akan ya ba da kuɗin da zai tsare ka, gara ya tara saboda gobe ya zo ya sake saya a wurinka.
Subhanallah.
So kai kanka kana ɗaya daga cikin wanda yake contributing na wannan masifa da ya addabi mutanenmu. So malamanmu dole su tsaya su riƙa fahimtar da mutane akan wannan matsaloli da ya addabe mu. Sannan su kansu 'yan siyasan su ma su ji tsoron Allah. Yanzu akwai ɗan 'yan siyasa da yawa wanda suna nan a Abuja, da yawa ba za su iya koma ƙauyukansu ba, sai dai su zo gidajen TV a nan Abuja kamar yadda muke su yi bayanai, amma ya koma ƙauyen shi bai isa ba, saboda ya tunzurar da su cikin masifa, cikin bala'i, saboda ra'ayin cin zaɓen shi, saboda yana ga daga sama idan aka ɗaure mishi gindi zai iya zuwa ya ci zaɓe ba tare da kowa ba. Kuma in ya zo gaban talaka, abin da zai yi kawai shine ya yi settling mutanen INEC, ya yi settling mutanen party, ya sayi ƙuri'a a wurin talakawa, ya ci zaɓe. So kaga haka shi kanshi ya kawo wa mutanen shi misali azaba maimakon ya kawo musu sauƙin rayuwa. So kaga irin wannan abubuwan, ɗan siyasa da malamai suna da amfani sosai Akan canja tunanin mutane akan a gyara wannan abubuwa.
Na'am, bari mu dawo harkan tsaro. Kwanan nan an samu wato a hare-hare 'yan bindiga ya ƙara dawowa ɗanye sharaf a arewacin ƙasar nan, musamman ma idan muka lura da wato makon da ya gabata, inda 'yan bindiga suka shiga garin Malumfashi a can jihar ta Katsina, suka kashe masallata, mutane da yawa da dai makamantansu. Jihar Zamfara, har ma jam'iyyar haɗaka ta ADC suna kira ga shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya yanke dukkan abin da yake a ƙasashen ƙetare, ya dawo ya ayyana dokar ta ɓaci a jihohin Zamfara da kuma jihar wato a Katsina. Shi menene ra'ayinka akan haka?
Gaskiya abun bai yi daɗi ba sosai a ce wai masallata, kasan duk mutumin da ya shiga masallaci yana sallah, ya sallamar da komai, ya miƙa wa Allah.
Nasa.
Sannan wani ɗan iska ya zo da kayan yaƙi, makamai, suna sallah ya kashe su. Wannan ai ba ƙaramin masifa ba ne a kanmu, ka gane, a matsayin mu na al'umma. To matsala da muke da shi shine wani lokaci shi harkan tsaro ba a siyasantar da shi. Siyasantar da shi daga su kansu 'yan jam'iyyar adawa da kuma mu kanmu jam'iyya masu mulki, bai dace mu siyasantar da shi ba. Misali, idan aka kashe bandit 10, aka fito ana ta tallatawa, ana buga ganga, mun yi nasara, mun kashe bandit 10. Wani lokaci sai ka tsokani bandit ɗin, su nuna maka ƙarya kake, su sake zuwa su je su kashe mutane 100.
Subhana.
Saboda ka nuna ka faɗa da su, ka yi nasara, bari su nuna maka ƙarya ne, ba ka yi nasaran ba. Sannan shi kuma ɗan adawa idan ya ci gaba da nuna akan cewa na faɗuwa da ƙasa take yi ta hanyar tsaro, yana ɗauka yana sawa a matsayin political credit nashi akan cewa ai tun da yanzu sun yi asara, mu ga abin da ya kamata mu yi kaza da kaza, suna neman kulu shi kanshi suna ƙara mara baya ne ma 'yan adawan su ci gaba da kashe-kashe, misali 'yan ta'addan su ci gaba da kashe mana al'umma.
Subhanallah.
So dole sai mun cire harkan siyasa a maganar tsaro, mu hange shi a matsayin matsala wanda ya shafi kowa, sannan mu riƙa tunanin yadda za mu kawo ɗauki wa mutane da suka samu matsala da kuma waɗanda suke wannan attack ɗin. Yanzu idan ka dubi mutanen nan da suke wannan attack, yawanci in aka kama su za su ce maka an kwashe shanunsu, an kwashe dabbobinsu, an je ƙauyukansu an ƙoƙƙona, ba su da wurin zama, ba su da ƙasa, su Fulani ne na Najeriya, amma su an ce musu su ba 'yan Najeriya ba. So wasu su wanda suke da 'yan mutunci daga cikin su za ga irin wannan maganganun suke yi. Sannan an ɗauki kuɗi sama da tiriliyan 6 kowane shekara ana kashewa saboda a kashe su ko kuma a dakatar da su. Me yasa ba za a ɗauki tiriliyan 1 a je jihohin Najeriya nan guda ɗaya 36 da Abuja 37, a saya musu 20,000 acres na land, a ce to gashi an ba ku land kusan hekta 20,000, 30,000, 100,000, nan naku ne. A ɗauki takaddan a nemi arɗonsu a bashi ya raba wa mutane. Sannan kuma a sake musu makarantu da asibitoci a cikin wannan. A ɗauki kuɗi kaɗan daga ciki, ko da 200,000 ne, a saya musu dabbobi, shanu, a miƙa musu, a ce kowane family an ba ku shanu goma goma, ku riƙe. Sannan a musu ɗan ƙananan bukokinsu da suke ciki, a bar su a wannan wurare su zama suna da land. Sannan a turo NIMC, National Identity Management Commission, ta zo ta yi enrolling nasu a matsayin 'yan Najeriya, a ba su katin 'yan ƙasa. Me yasa ba za a kashe kuɗi a yi wannan abun ba? Sai a ce sai a ɗauki bindiga, a ɗauki jiragen sama, a ɗauki bama-bamai, a ɗauki drones, a je ana ta harbe-harbe. Duk ƙasa da kaga ta kawo ci gaba a duniya, babu ƙasan da take samun nasara a rayuwanta sai ta gyara cikin gida, ta yi fada da 'yan adawan waje. Amma duk ƙasa da suka fara fada da 'yan adawan cikin gida, to in Allah da har abada ba za a samu ci gaba ba. Da wayanda suke kashewan da wayanda su kansu suke kisan against them, duk gaba ki idan ka duba ba wanda zai nasara. Kawai ku ne kuke kashe juna, ku ɗibi kuɗin kasan ku da 'yan mutane suka tara na tara, ku zo ku ƙona. Su ma wa'yancan idan kuka ƙona suka ji haushi, su ma su je su yi nasu wayo, su samo nasu zo sake ƙonawa. Duka kun haɗe da ku gwamnatin da su 'yan adawan, duka kuna ƙona ƙasa, kuna ƙona ƙasan ku, kowa da asara. Su kaga wannan ba nasara ba ne. So me yasa ba za mu dubi abu kamar amnesty ba? Yanzu ya muka yi da Niger Delta? Haka suke ta faffasa file, suke ta meye me pipe, ana ta samun matsaloli. Yanzu gashi an samu zaman lafiya a wannan wuri, saboda ba komai ba, an dubi ginshikin matsalolin su, aka kawo solution da ya magance wannan matsalolin daga asalin shi.
Idan aka samu matsala daga makiyaya da manoma, ko kuma da Fulani da mutanen cikin gari, me yasa ba za a sasanta tsakaninsu ba? Kowa a bashi rabon shi, a kawo tsare-tsare da zai sa wannan Fulani, kamar yadda na faɗa ɗazu, ga garinku, ga land naku, ga abubuwan da kuka rasa, gwamnati ta tallafa muku da shi. Wannan tiriliyoyin kuɗin a yi amfani da shi a taimakawa al'umma, ba wai a riƙa ɗiba ana zuwa ƙasan waje ana kwaso makamai, ana zuwa ana ƙonawa. Kowane shekara ana ta ɗura kuɗi, ana zuwa ana kwaso makamai ana ƙonawa, kowa na ta asara ba. Da su 'yan adawan suna asara, ko kuma in ce 'yan ta'adda.
'Yan ta'adda.
Sannan su kuma gwamnatin ita kanta tana asara. Duka gaba ɗaya ba wanda yake ci gaba. Kuma duka wayanda ake kashe wan 'yan cikin gidan ne. To wa ke asara? Waye nasara? In an kashe soja, soja ɗan Najeriya ne.
Na'am, kana gani dai
In an kashe ɗan adawa, shi ma ɗan Najeriya ne.
Kana gani dai idan aka bi ta misali wai batun maganan wato buɗe wuta ba shine zai kai ga tsagaita wuta ba na, ko kuma dai sulhu wato shine mafita ga
Shine mafita. Eh, su waɗanda suke complain su, in mutum ya fito ya ce ya yi saranda, matsalarsa an ƙwace mishi dabbobi, an kona musu ƙauyuka, an raba su da to shi kenan, nawa ne dabbobin na ƙwace muku? To gwamnati za ta baka dabbobi 20. Wannan abun fa ya faru a Brazil, ya faru a Argentina. Haka aka yi musu, suma makiyaya ne suma. Za a baka dabbobi kaza, ok, an na ne a ku zo wannan wuri gaba ɗaya, an ba da certificate of occupancy ko kuma certificate of whatever naku na land, wannan naku ne.
An mallaka muku shi.
Eh, an mallaka muku shi, ba wanda zai ƙwace muku. Sannan za a kawo muku makarantu through primary health UBEC, za a kawo muku asibitoci through primary health care har da secondary health care. ‘Ya'yanku da matanku ga makarantunsu, ga asibitocinsu, sannan ga sana'o'inku ku ci gaba da yi, ga kasuwanku ku ci gaba da harka da mutane ba rigima. Ku kuma manoma, kuma ga naku, ga land naku kuma an baku ku yi noma. Ga an kawo Ministry of Agric, za ta baku taki, za ta baku tsirrai, za ta baku duk abin da kuke buƙata a yi a samu a sasanta wannan matsalan. Kudade da ake kashewa na security nan a shekara, idan aka yi amfani da shi na shekara ɗaya kawai, ya isa ya magance wannan matsaloli. Amma kullum sai a ɗibi dubban kuɗaɗe, tiriliyoyin kuɗaɗe, billions na dollars, a ji ana kwaso makamai ana zuwa ana ta ƙona.
Watakila wasu suna fakewa da gurzuma su harbi sana su fake da batun magana harkar tsaro, su kuma su azurta kansu da shi.
Abin da yake faruwa kenan yanzu. Drone ɗaya, ranar ina jin labari daga shi chief of defense staff yana maganan kuɗi drone guda ɗaya, missile kai guda ɗaya da idan aka harba ya kai dala 120,000.
Guda ɗaya kawai.
Missile ɗaya. Misali a ganin ta'adda suna tafiya da mashina, a harba guda ɗaya, maybe idan su 50 ne, a kashe guda takwas, an kashe dala 120,000.
Hasbuna, a lokaci ƙanƙanin lokaci.
A lokaci ɗaya. To wani nasara ne wannan?
Lalle ne kan babu nasara.
Ka gani, so idan ka dubi wannan za ga abun baya ma cikin hankali. Me yasa ba za a tara mutanen nan a kawo sulhu ba da ƙarfi da yaji? An san inda suke fitowa dukansu, yawanci headquarters na ta gefen northern Mali da kuma southern Burkina Faso. Daga nan za a yi organizing nasu, kuma manyan 'yan ta'addan nan duk an san su, da shi shugaban su gaba ɗaya Iyad Ag Ghaly, wanda shi yake zama a northern Mali, shine leader na JNIM, da shi Iliyasa Jibon, da shi Ahmadu Kufan, dukkansu ga baki ɗaya kowa ya san waɗanda suke empowering 'yan daban mu nan na Najeriya, su Turjin da sauran kacallolin nan gaba ɗaya. Duk ai layi ne guda ɗaya, an san su. Me yasa ba za a san yadda za a yi a zauna da su a gyaro ta ba?
Na'am, ana ganin cewa ko wasu malamai da suke ganin cewa suna tattaunawa da su waɗannan 'yan bindiga, har ma dai aka samu cece kuce tsakanin su malaman karan kansu. Shin wata dabara za a yi wasu hukumomin tsaron nan su ma su biya ta wajen waɗannan malaman, tunda har ana iya yin waya da waɗannan 'yan ta'adda din, a ji a same su kai tsaye a tattauna da su?
A haɗa kai da su. Yanzu in baka manta ba, Sheikh Dr. Mahmud Gumi da shi da su Professor Usman Yusuf, ai sun jejje har wuri su Turji da duk yawancin kacallolin nan, sun je sun gansu. Ba wai aljani bane, mutane ne.
Kwarai da gaske.
Kuma ba wai marasa hankali bane, dabbobi ne, suna da hankali, kuma sun san menene yasa suke yin abubuwa da suke. Me yasa ba za a haɗa kai da su ba a kawo sulhu? Akwai malamai da yawa da suke fushi akan abubuwa da aka gabatar akan al'umma. Wannan abu ne na fushi, amma wani lokaci shi sulhu rahama ne daga Ubangiji. Sai a dubi misali harshe nagari wanda zai kawo kowa a haɗa kan mutane, ba harshe da zai ci gaba da rarrabiyan ba, saboda rarrabiyan ya ja mu yanzu kusan shekara 15 babu nasara.
Alheri ne.
An fara a Borno, aka yi ta wannan rigingimun kashe-kashe, ya gagara, ya dawo North Central, aka zo aka yi ta yi, shi ma har yanzu bai kare ba, yanzu gashi ya sake tsallakawa ya tafi Northwest.
Northwest.
So haka za a ci gaba.
So kaga babu nasara a rigima. Nasara tana ga sulhu. Yanda za a yi shine, an yi rigiman shekara 15 ta ƙare, ku zo mu zauna, kuɗaɗe da ake warewa na tsaro, yaya za a yi a raba, a gyara al'umma, a zauna tare? Ina ga haka zai fi mana mutunci akan a tafi a je a siyo drone kusan 1.2 1.5 million dollars, ya zo yana sama yana ta harbe-harbe ko yana leke-leke, su 'yan daban nan su gan shi su harbe ya sauka, shi kenan mun yi asaran dala miliyan 1.
Kuɗaɗen
Dala miliyan 1 nan kuma kusan biliyan ne 150 ya tafi a iska. Akan biliyan 150 ne ya kai ya saya musu duk abin da suke buƙata a daina wannan rigiman.
To ka gani.
So kaga irin wannan bai dace ba.
Menene ra'ayinka na shi kalaman shi Christopher Musa dangane da cewar ya kamata ɗan Najeriya ya nemi dabarun kare kanshi? Shin ya wannan abu yake?
Eh, wato abin da yake nufi, ya ƙara gyara magana. Ya ce ba wai yana nufi dabarun kama kai mu je mu sayi AK-47 ba ne mu riƙa rataya mu zama kamar Somalia.
Na lalle dai kam.
Cewa ya a ce misali kowane ɗan Najeriya ya kamata ya ɗan iya abubuwa na kare kai, kamar su karate, su abubuwa dai na sport na iya faɗa ko boxing da sauransu.
Na to mutumin da yake zuwa da bindiga,
Ka gane? Ta ina za ka ba? Wato matsalan, ka gane, ba yanda za a yi bindiga ya gyara shi, ba yanda za a yi. Duk yadda kake tunani kai general ne, duk yadda kake tunani kai strategist ne na military operations, idan ka dubi matsaloli da muke fama da su a nan Sahel zuwa cikin Najeriya, kace za ka yi amfani da bindiga, asara kawai kake yi. Kawai za ka ci gaba da matsalan ne, ka gaji, wani ma ya zo ya ci gaba da shi. Saboda duk lokacin da ka kashe ɗan ta'adda, ka kashe abokin wani ne, mijin wani ne, baban wani, su ma fushi za su yi.
Kwarai da gaske. Abun ya ci gaba da yaɗuwa.
Su sake Eh, a sake ci gaba da yaɗuwa. Baya aiki, baya aiki. Duk lokacin da social justice, harka na adalci ya ruguje a al'umma, ba yanda za a yi bindiga ya tabbatar da adalci. Abin da yake tabbatar da adalci shine sulhu. A zauna a fahimci cewa menene matsalolin, a magance su, sannan a kafa adalci. Shi ne ake magance abubuwa.
Gashi nan muna gani a manyan ƙasashen duniya ma, wutan yayi wuta amma an gagara.
An gagara.
Dole dai a da teburin sulhu.
Dole a dawo tebur. Ka dubi abin da ya faru a Afghanistan shekara 20. America duk duniya ba wanda ya kai ta kayan yaƙi. Shekara 20 tana yaƙi Afghanistan, ta kashe kuɗi ya kai 12 trillion, trillion 12.
Subhanallah.
Ta yi tana yaƙi shekara 20. Daga ƙarshe gudu suka yi. Kowa ya ga jirgin yadda suke gudu. Sojoji nawa suke faɗa a cikin Afghanistan? America ta tura sojoji sun kai 150,000. Gaba ɗaya Taliban mutane 25,000 ne, amma sun gagare su. Saboda shi rashin adalci kowane lokaci yana da nashi nasara. Idan ka nuna baka da adalci, ba za ka yi adalci wa mutane ba, shi kuma sai Allah ya ɗora maka masifa a kai.
Kwarai da gaske.
Duk yadda ka nuna za ka yi amfani da ƙarfi ka tabbatar da adalci, sai ka yi asara. To shine matsalar da muke samu da shi a Najeriya. Akwai mutane da yawa da aka cutar, an cutar da makiyaya, an cutar da manoma da yawa. Shi wani babban mai kuɗi zai zo, kana da gonanka, sai ya ƙwace gaba ɗaya, ya fencing, ya kore ka, ka tafi. Ka tafi, ka je ka dan samu dan gonan ka fara, shi kuma makiyayi ta nan yake bi tun asali, ya biyo nan ya zo, sai ku shiga rigima. So matsaloli da ake ta yi kenan. Dole sai an dawo an gyara, an tabbatar da adalci. Idan ba haka aka yi ba, za a yi ta samun matsala.
'Yan Najeriya suna cewa da bayyana nasu ra'ayin dangane da rashin amincewarsu kan wato alaka da wato na ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Isra'ila na gayyato su da shugaban kasa su Bola Tinubu. Menene ra'ayinka akai?
Eh to, ni ban tabbatar da wannan labarin ba, amma duk wani abun da ya shafi harkan Isra'ila bai dace mu kawo shi cikin Najeriya ba.
Me yasa?
Saboda wato kowa ya san me suke a Gaza. Ba wai harka ne na addini ba, harka ne na al'umma. Dan adam, yan adam ne mutanen Gazan nan. An kewaye su, an sa su a babban fursuna, ana ta kashe yara da mata haka kawai akan bidiyo, kowa yana gani, kuma ba abin da duniya ta iya yi akai. To sannan mutumin da yake da irin wannan zuciya na ya zo ya yi kisa haka kawai ba tare da ya ɗauki wasu matakai da tsarin doka da ya nuna na yaƙi ba, to wannan in ka kawo shi kasan ka, kai ma wani abu ya faru, zai iya maka haka. Zai iya maka haka, don Gaza mutane ne, gara masu farare ne irinsu. Kaga to mu kuma da yake baƙaƙe ne, idan ta ɓaci kila kawai sai dai a yi ta mana rugujen wuta mu rasa ta yadda zamu yi.
Kwarai da gaske.
So bai dace mu amince da abin da suke ba. Shi yasa nake jin daɗin tsarin gwamnatin Najeriya na tsayawa against abin da Isra'ila suke yi. Bai daɗi ba, sai dai aka ce an ga misali wasu daga Ministry na Foreign Affairs suna so su kawo su, amma ni ina ga kamar kasan suna da embassy a Najeriya, su ne suka kai ziyara wa ita minista na State for Foreign affairs. To wannan ziyarar shine mutane suka ɗauka suke faman fentin nashi a matsayin Alakan da tun da ne yake nan, amma ba dole ne ya zama alaka na harkan tsaro ko su zo da kayayyakin bindigogi suna taimaka mutane.
Cewar alaƙa ne.
Ban tsamman wannan ba, ban gani har yanzu, ban tabbatar da wannan matsayin ba. Amma yanzu ƙasashen duniya gaba ɗaya, ina ga ƙasashe 10 ne kawai suke supporting abin da Isra'ila suke yi.
Kwarai da gaske.
Duk ƙasashen duniya dubu ƙasashe 208 ɗin nan gabaki ɗaya, ƙasashe 10 ne kawai suke tafiya da Isra'ila. Duk sauran ƙasashe sun ce Allah wadai da abin da suke yi a
Kwarai da gaske. Menene za ka iya cewa dangane da yadda ita gwamnatin tarayya ta tsaida wasu batun maganan ba da wasu jami'o'i da kuma kwalejoji, inda ita a gefe guda a karon farko ita ƙungiyar wato malaman jami'o'i ta ASUU ta fito ta yaba ita gwamnatin tarayya dangane da kulle waɗannan makarantu, kwalejoji kusan na bogi kusan guda 22, da batun dakatar da wasu jami'o'i, ta ce har da masu zaman kansu ma a daina batun kirkiran wasu jami'o'i ko kwalejoji, ba su ne muke buƙata ba yanzu.
Suna da gaskiya sosai, na yi supporting wannan, saboda yanzu idan ka dubi National Assembly, ban tsamman akwai member na reps ko senator da bai da tunanin ya kai jami'a ko wani kwaleji a local government nashi ba. Duka abin da suke yi kenan. Kuma idan ka dubi abin da suke, ba wai suna kai jami'o'in nan da kwalejin nan saboda taimakawa mutane ba ne. Ya fi sauƙin ɗiban kuɗi. Idan ka ce za ka kai kwaleji jihar ka, paper kawai kake buƙata da land da kuma a gina maka gate a ce wannan kwalejin, sai a je a kwaso kuɗi kusan naira biliyan 10 sai a saka a nan akan cewa za ka kai kwaleji ko kuma wani jami'a a jihar ka. Idan aka je nan aka gani, za a ga za a yi launching, a nuna wa mutane akan cewa an kawo babban makaranta, amma asali gate kawai aka yi, aka yi fentin shi, aka rubuta sunan makarantar, aka kawo littafi, aka ce an ba da certificate, an yi launching nashi. So abin da yake faruwa kenan, ana ta amfani da shi, ana ta buɗe makarantu, sannan kuma ba wani amfani da ake da su, babu isassun malamai, babu isassun kuɗaɗe da za a maintaining wannan makarantun, babu isassun hostel da za a ajiye su, babu isassun ajujuwa. Kaga wannan asaran banza ne. Tunda muna da enough jami'o'in har yanzu, muna da enough college ne, me yasa ba za a patronize nasu ba? Aka bari ya zamanto yan majalisun tarayya suke amfani da wannan damammaki suke cika aljihunsu. Shi yasa nake gwamnati ta ce gaba ɗaya dakatar da wannan, kuma wannan gaskiya tsarin yayi.
Na'am, to me za ka iya cewa dangane da yadda ita majalisar dokoki ta ƙasa ta yi shiru dangane da al'amuran da suke wakana a Najeriya?
Majalisar, to wannan ba ƙaramin abun al'ajabi ba ne, don matsala da muka samu yanzu shine su majalisan dokoki na tarayya, misali Senate da Reps, baki ɗaya sun yi shiru, wato sun zama sun yi asaran abin da ya sa kundin tsarin mulkin Najeriya ma ya kafa su a kai kenan. Saboda abin da ya sa aka kafa su, an kafa su ne saboda su riƙa dubiya da kuma kawo gyararraki da korafi akan tsare-tsaren executive idan suna yin abin da bai dace ba. Amma yanzu sun ja baki sun yi shiru. Kowannen su ya zama, mafi aksarin su zan ce, don akwai kalilan daga cikin su da suke ƙoƙari, mafi aksarin su zama bambadawa. Ba abin da suke yi sai dai su je su ga yaya za a yi shugaban kasa ko kuma makarraban shugaban kasa su ba su budget a aljihunsu. Sannan a ce shugaban kasa ya ware kuɗi kamar biliyan 2 ko biliyan 1 ana ba su suna karɓa. Kaga duk mutumin da aka ce an baka kuɗi ka karɓa, kaga shikenan ka sai da 'yancinka.
Lallai dai
Ku kuna part ne na gwamnati, akwai yanda za ku kirkiro da naku tsarurrukan ba tare da sai kun jira executive sa baku ba. Shi yasa ku kuke da budget oversight. Amma duk ƙoƙarin su shine yaya za mu yi mu samu aljihunmu. Idan ka shiga cikin wurin wani lokaci kaga abin da yake faruwa, sai hankalinka ya rikice. Idan misali ministoci suka zo harkan budget, kamar akwai wani lokaci ina cikin wurin aka zo harkan budget na Wike, ministan Abuja. Gashi nan ya zo, maimakon ma a dubi menene ya kawo na tsare-tsare, ka gane, kawai sai kowa yana tunanin menene ya kawo, nawa za a raba mana.
Subhanallah.
Wallahi na gaya maka, kana ji kana gani ga mutane da kake ganin su da mutunci, amma kowa ya ja babbar rigan shi ya je yana jiran me za a bashi. Ba ma wanda yake duba Wiken shi kan haushi ji, saboda ya kawo matsalolin shi, ku duba ku gani in akwai matsaloli a yi maganganu a kai. A kowa yana tunanin how much does he bring, me ya kawo, me ya kawo. Daga baya aka tashi aka watse, aka ɗan rarraba abin da aka raba. So kaga irin wannan abun shine ya kashe mana tsari yanzu gaba ɗaya.
Shi yasa duk lokacin da ita gwamnatin tarayya ta zantar za ta yi abu, za ta yi yanda take so, saboda ta san da cewa majalisanmu na tarayya kusan gabaki ɗayansu babu abun da suka sa a gaba sai aljihunsu. Majoritin su, akwai yan kalilan da suke abun da ya dace, amma wallahi majoritin su aljihunsu kawai suke duba. So wannan abun ya kashe mana kusan harkar ma demokradiyyan gaba ɗaya a Najeriya. Shi yasa zaɓe da za a yin nan, su talakawa dole su dubi su waye za su zaɓa 'yan majalisu da za su yi replacing nasu. Shi yasa idan aka ci gaba da zaɓen irin wa'annan mutane, to wallahi kowa yana gani garuruwan da suka fito daga ciki suka zo suka zamanta 'yan majalisu, za su ɗauki ganye su ɗora akan wannan garuruwan, na sayarwa ne, kawo kuɗi mu sayar maka da su. Abin da yake faruwa kenan yanzu. Don duk mutumin da ya zo kana da matsala a jiha a inda ka fito, ka zo maimakon ka yi magana akan matsalolin mutanenka, ka tsaya kana karɓa abin da zaka sa aljihunka, ai kaga ai wannan ka sai da su kenan, ka ɗora ganye a inda ka fito. So dole mutane su duba wannan, kada a riƙa repeating irin wa'annan, ko kuma a riƙa musu korafi, a riƙa tambayar su me suka yi da suka zo wannan guri. Saboda gaskiyar magana, a wannan tsari da ake ciki yanzu, yawanci rabiyan kuɗi kawai ake.
Mu kalli jam'iyyar haɗaka, ita jam'iyyar ADC, inda a yanzu ta tara wato hamshakai kuma manya-manyan 'yan siyasan ƙasar nan a wuri guda, wadda har yanzu dai ba su samu daidaito a tsakanin su ba. An ce hakan ya kaɗa hantar ita jam'iyyar APC, musamman da aka jiyo shi Rauf Sola yana cewa kaso 50 na kujeru za su ba wa matasa ne. Shin ya gamsuwarka, ko kuma a matsayinka na jam'iyyar APC, ya kake kallon ita jam'iyyar adawa?
Eh to, ka san mutane da yawa suna gani kaman abu ne na wasa, amma duk mai hankali, kaga David Mark yana zama akan kujera a duk Najeriya, an yi kiyasin cewa babu wanda ya kai shi iya managing mutane. Idan ka dubi yadda ya managing Senate, a siyasance, ka dubi lokacin da ya zama Senate president, babu rigima sam, ya san yadda ya managing abu, Allah ya bashi wannan hikima. So ka gan shi a wannan wuri. Sannan ka ga Rauf Aregbesola, wanda Rauf Aregbesola nan kusan rabin siyasan Tinubu a ƙasan Yarabawa, especially siyasan da ya shafi musulman Yarabawa, shi yake riƙe da shi. A ce a ɗauki wa'annan mutane guda biyu, wannan ya zama chairman, wannan ya zama sakatare. Sannan a sake dubi Atiku Abubakar. Atiku Abubakar nan babu ɗan siyasa yanzu a Najeriya da yake da profile nashi. An yi ma kiyasin akan cewa a turance he is the biggest political brand a Nigeria. Babu ɗan siyasa da kowane gida aka san sunan shi sama da shekara 20 da ya wuce kamar Atiku Abubakar. Don in ka dubi ko da shugaban ƙasar mu ne yanzu, akwai gidaje da yawa da ba san shi ba shekara misali 15 da suka wuce ko 10 da suka wuce. Amma kaga Atiku, shekara 20 da suka wuce an san shi a kowane gida a Najeriya. So is the biggest political brand. A ce ka ga wa'annan mutane a wuri guda, sannan ka ce wasa ake yi, to kana yi wa kanka ƙarya. To saboda haka fatin mu tana da ƙalubale sosai akan jam'iyyar haɗaka. Kuma jam'iyyar haɗakan nan sun san me suke yi. Kamar yadda mu muke ga kamar muna musu boji-boji, muna musu wayo, haka su ma suke mana. Don za ga a fito cikin midiya su ce yau wannan ya yi kaza, yau Malam Nasiru ya ce kaza, yau Peter Obi ya yi kaza. Ka dubi zaɓe da aka yi ya wuce, Peter Obi da ya je jihar sa, waye yi wa campaign? ADC ya Sannan Malam Nasiru da ya je Kaduna, waye wa campaign?
ADC ya yi wa campaign. ADC.
ADC da SDP. Kaga ana ta haka haka kenan, kowa yana nashi wayon. Kamar yadda muke ga kamar muna da wayo, haka suke mana wayo. Kuma yadda yanzu kasan nan ya ɗau wuta, mutane da yawa suna jin haushin tsari da ake tafiya da shi, sun fusata.
Fusata.
Kaga suna neman ina ne mafita. Idan waɗannan mutanen suka kawo musu mafita, to muna da matsala. Don yanzu maganan gaskiya shine arewacin Najeriya yanzu haka akwai matsala sosai akan jam'iyyar APC. Kuma waɗanda ya kamata su yi mata aiki, jam'iyyar APC yadda ka san wani baki ya kamata ta ɗauka ta ajiye su a gefe, ta ɗauko waɗanda ba za su iya ba, ta ba su dama su mata aiki. So kaga yanzu irin wannan rigingimin, abubuwa baya isa ƙasa. Gwamnoni su riƙe, wayanda suke jikin shugaban ƙasa su riƙe, wasu daga cikin ministocin an hana su ma yin aikin saboda ra'ayoyi na siyasa. Sannan kuɗaɗen ƙasan an riƙe, don yanzu ma'aikata, especially 'yan kwangila na gwamnati, gabaki ɗaya ba a biya su kuɗaɗen su ba tun October 2024, har yanzu ba a sake kuɗi ba. Budget na 2024 har yanzu ba a ƙarasa shi ba. Ga budget na 2025 ya fara, babu kuɗin yi. Kaga babu kuɗi a ƙasa, babu kuɗi a wurin nan kasuwa.
Dan siyasa, gwamna ya riƙe kuɗaɗe ya sa aljihun shi, sannan su kuma wayanda aka ba su daman su riƙe siyasan su kansu ba sai da za su yi ba. Wayanda za su iya an aje su a gefe. Su kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Ta wannan dama shi yasa 'yan jam'iyyar haɗaka suke ƙoƙari su ga sun kwashe al'umman jam'iyyar mu sun koma da shi. Kuma kada ka manta, mun rasa ginshiki ko kuma in ce asalin ƙarfin jam'iyyar mu a arewacin Najeriya. Shugaba Muhammadu Buhari mai rasuwa, Allah ya ji kanshi.
Amin ya Allah.
So tun rasuwan shugaba Muhammadu Buhari, kai tun yana da rai muka fara samun matsala a jam'iyyance a APC, saboda ƙuri'u da muka samu a zaɓen 2003 miliyan 5 ne da dubu 300 a arewacin Najeriya. Lokacin da yake raye a 2019 miliyan 12 muka samu. Kaga sama da rabi ya watse gaba ɗaya. Sannan yanzu kuma mun sake dawowa, mutanen arewa suna ga kaman gwamnatin tarayya ba ta yi da su, saboda waɗanda suke riƙe da tafiyan shugaban ƙasa a arewacin Najeriya ba sai yadda za su tafiyar da al'amuran ba. So abun ya kwaɓe gaba ɗaya. To sai kullum ina gani idan na ga mu yan jam'iyyar mu misali yan APC muna complain akan wayannan ai wasa ne, sai in yi dariya in ga kamar cewa mun manta da lokacin gwamnatin Jonathan yake da ƙarfi, aka zo kuma aka rushe shi. So kaga so dole ne mu kawo tsari wanda idan muna so mu sake cin zaɓe mu san yadda za mu yi. Amma wallahi jam'iyyar haɗaka zan ce ko wannan jam'iyyar haɗaka tana da ƙarfi sosai kuma za ta iya maganin mu idan ba mu gyara gida ba.
Na'am, to baya ga waɗannan abubuwa ɗin, misali kafin mu je ga hutun rabin lokaci, idan ka kalli ita siyasa ɗin karan kanta da kuma abubuwan da suke ta faruwa, shin kana ganin cewar akwai yiwuwar jam'iyyar ku za ka iya bugan ƙirji ka ce jam'iyyar ku za ta iya nasara 2027 in aka tafi haka?
Eh, gaskiya ne aka tafi da haka ba za mu yi nasara ba, don babu ta inda za ka hango nasarar. Saboda idan ka duba za ka ga a misali kudu maso yamma, southwest, inda shi shugaban kasa ya fito, a nan za a iya samun ƙuri'u da ake buƙata. Amma duk da haka akwai Aregbesola, sannan akwai musulmai da suke wannan area wanda suke ga kamar cewa ba a tafi da su ba. Kaga nan ma ba ƙaramin rigima ba ne. Sannan idan ka dawo South South, tsakiya kenan, ana maganan Goodluck Jonathan zai yi tafiya da jam'iyyar haɗaka. Kaga idan Goodluck ya shiga jam'iyyar haɗaka akwai rigima, saboda a nan South South din akwai rigima tsakanin shi Akpabio da kuma Wike a yanzu haka. Sannan idan ka dawo South East, dama ba sa yin APC. Kuma idan Peter Obi ya tafi da jam'iyyar haɗaka shi za su yi. Idan ka dawo arewacin Najeriya, arewa maso gabas da arewa maso yamma duk da arewa maso na tsakiya, duk gabaki ɗaya a rikici ake. Ana ga kamar cewa gwamnatin ba ta yi da su. Ba fa ba ta yi da su ba, kawai an kasa fahimtar da mutane ne tsarin da gwamnatin take ciki. So kaga wannan, ta yaya za a yi a ci zaɓe bacin an san da cewa waɗanda za su iya fita su kada ƙuri'a ba su amince ma da tafiyar da ake ciki ba? So ta duk inda ka duba gaskiya, in dai a halin yanzu muka tafi aka shiga 2027, wai mu mu ci zaɓe kam sai dai wani ikon Allah.
Na'am, menene ra'ayinka dangane da batun da ake ta cewa kwanakin ba an ɗauko wutan canza mataimaki Kashin Shatima a jam'iyyar taku, ina a kwana, kuma menene ra'ayinka kai?
To, ni ra'ayina shine na san da cewa wannan dama ne na shugaban ƙasa. Idan shugaban ƙasa ya amince ya tafi da shi Kashim Shettima, ni ban ga laifin hakan ba, saboda ai ba a samu matsala da shi ba. Idan kuma shugaban ƙasa ya ce zai canja shi, ba wani laifi a hakan, saboda shi siyasa ya gaji menene zai taimaka mun na ci zaɓe. Don the whole siyasan shine in baka ci zaɓe ba baka siyasa, wahala kai kake.
Lalle fa.
So duk abin da zaka yi shi in dai ba zai kawo maka nasara ba, wahala kake.
Lissafi ne.
Lissafi ne. So in lissafin ya faɗa akan Kashim Shettima zai taimaka mishi, alhamdulillah. Tunda ba su da matsala. Idan kuma lissafi ya nuna mishi ba zai tafi da shi ba, wannan ma to fa ni'ima, wannan tsarin
Na to wannan haka yake. Bari mu je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo kuma mu tattara ina ina. Masu kallon mu, shirin siyasar mu ayyuka nan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun je da tattauna ke kasance tare da Honorable wato Adamu Garba. Muna ba ku haƙuri dangane da wato abin da aka rubuta a cikin kan wannan ɗinku dangane da wato a shi maudu'in namu, akwai wato ɗan gyara kaɗan, tare da fatan za a gafarce mu akan haka. Amma za mu je wata rabin lokaci, albashi da muka dawo kuma shirin sai an sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan Bambirin Tarayya Abuja. Idan kuna bai da mu kun je da tattauna da kuke kasance tare da Honorable Adamu Garba. Honorable, barka da shigowa. To alhamdulillah, mu kalli ziyarar aiki da ita uwar gidan shugaban kasa Oluremi Tinubu ta yi a jihar Lagos, inda ta buɗe wani katafaren kamfani wadda akalla zai samar da aikin yi ga mutane mutum 10,000 tare da kuma haɓakan tattalin arziki na ita wannan jihar ta jihar Lagos. Kamfanin kuma ya fuskanci abin shafi wato a ɗinka wato jakukkuna ne, takalma ne da dai makamantansu. Kasancewar arewacin Najeriya kusan kaso 90 na fatun ƙasar nan duka yana fitowa ne daga arewacin Najeriya. Ina arewa ta kwana har aka yi mata wannan fincin ɗin, aka je aka buɗe irin wannan katafare a jihar Lagos maimakon arewacin Najeriya?
Mun kashe kanmu. Mun yi shugabancin Najeriya shekara 8 a Najeriya. Maimakon mu haɗa kai mu yi tafiya wanda zai kawo mana ci gaba, kowa da ya je jikin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuɗi yake nema wa kanshi da yadda zai ciyar da shi da kanshi da iyalinsa. Yanzu gashi gwamnatin Tinubu ya zo, maimakon mu haɗa kai ya zama mana matsala. Zan iya ma baka misali akan rashin haɗin kanmu. Akwai ƙungiyoyi da aka kirkiro da su, development commissions, North East Development Commission, North West Development. So North West Development Commission har yanzu ya kasa tashi ya yi aiki da kafansa saboda rigingimun manyan North West a inda ake sarrafa fatan. Rigingimun manya da yake tsakanin North West da sauransu ya kasa tashi. An yi appointing mutane, executive directors, a'a, MD da sauransu, da chairman da board members, gaba ɗaya har yanzu sun kasa operationalizing saboda sun kasa haɗa.
Rigimar cikin gida.
Rigimar cikin gida. Sannan duk dukiya da ake sakewa, idan ka dubi dukiyoyi da ake rabawa, arewa tana da kashi 19, saboda misali state, jihohi 19 suke karɓan wannan dukiyoyi da ake raba kowane wata. Duk gwamnonin suna cinyewa. Babu inda ake sarrafa fata a duniya wanda ya fi kyau kamar Kano. Italiya, manya-manyan kamfanonuwan fata na Italiya a tarihi kenan, daga Kano suke ɗiba. Wannan Sulen Garo da kake gani, wanda ya nemi takarar mataimakin shugaban mataimakin gwamna na Kano, familin su sun fi shekara kusan 100 da wani abu ba abin da suke sarrafawa sai ta fata suke fitarwa ƙasashen Turawa.
Mataimakin Shine arzikinsu.
Shine arzikinsu. Amma yanzu muna ji muna gani wai harkan fata ya koma Lagos.
Bakin ruwa. Wannan ba kaskanci bane? Ba mu muka zubar da kanmu mutuncinmu ba? Mun sayar da kamfanonuwa, mun yanki fom na siyasa, mun tafi siyasa. Kowa gaba ɗaya ya ajiye kamfanonuwa, mun watsar da 'ya'yanmu, mun watsar da sana'o'inmu, mun watsar da asali, mun je mun shiga cikin siyasa.
Subhana.
Yanzu gashi muna ji muna gani, dabbobin namu ana kwashewa. Yanzu shekara da ta wuce an yi lissafi, shanu da aka sace sun kai shanu 270,000. Akwai wani ƙungiya da ake kiransu GLOT kamfani, ƙungiya ne na Germany wanda suke duba menene matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya. Cattle rustling, satan shanu, ya fi ma kidnapping kawo kuɗi.
Subhanallah.
Kuma duk dabbobin da ake sacewa bakin ruwa ake kaiwa a sayar. Broker nasu yana Ghana a bakin boda. A sace, a shigar da su Burkina Faso, a kai Ghana a sayar.
A ji a tsallaka da su.
To yanzu gashi mu ma an zo yanzu duk gaba ɗaya wannan dabbobin na maimakon mu ne ya kamata mu yi amfani da su zama mana ginshikin dukiya. Yanzu gashi mun zo mun fara asaran su, mun bari muna rigima ana ta sacewa. Har yanzu gashi fatan na dabbobin kila Lagos ɗin ma daga Ghana za su shigo da shi, saboda in Najeriya muka kasa bayarwa shikenan, tunda kuma tsakanin su da Ghana bakin ruwa ne, ba wani nisa. Magana ya gane. So mun yi asara, sai dai mu riƙa jiran a shigo mana takalmi da jaka daga Lagos.
Subhanallah.
Ka gane abin da da mu muke yi a gidajenmu, ƴaƴanmu suke a kowane street. Idan ka je Kano zaka ga cobblers ana yin takalma da sauransu da Kaduna.
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu duk gashi muna ji muna gani. So shi dan adam idan baka iya ceton kanka ba, babu wanda zai fito daga wani wuri ya cece ka.
Kwarai da gaske.
Bayan da za mu yi mu kwanta muna tunani wai Tinubu ya zo daga Lagos yana shugaban Najeriya ya ceci arewa, ba zai yiwu ba. Dole kanshi zai ceta. Mu lokacin da muke wurin, me muka yi wa kanmu? Ai mun yi, me muka yi wa kanmu?
Kwarai da gaske.
Mun kashe kanmu. Kowa ya duba kawai, sai dai ka koma ka je ka gina katafarin gidaje, ka tattaro su kuɗaɗe, ka tafi Dubai, wai wani ci gaba ne ma ka gina wasu wurare a Dubai. Wannan shine matsalar mu, mu san kai shi ya kashe mu. Shi yasa kaga bana blaming na abun da suke yi, bana blaming a cewa ya gwamnati nan ne Yarabawa ne sun bambanta yan arewa su. Me kake so su yi bayan kai kayi naka shekara 8 ka cinye, ka haɗiye? Sannan kuma su su zo, kai kana kwance kana so ya ɗauko abin da zai bari wanda gidan shi take buƙata ya kawo maka, ta ina zai faru?
Wanda bai zai yi ba.
Ba zai faru ba. So abin da ya cuce mu kenan. Yanzu gashi factories namu gaba ɗaya mun rufe su. Muna ji muna gani suka buɗe wani wuri na sai da abinci, ana kiran shi Lagos Commodities and Futures Exchange. Yanzu kwanan nan za ga ana magana an rusa shagunonin yan arewa da suke sai da su alayyaho da su albasa da sauransu, saboda sun gina nasu manya-manya, an yi shi a wuri mai kyau, an sa AC, an sa tile, an jera.
Kwarai da gaske.
Sun ɗauki 'ya'yansu da matansu sun sa a kasuwa, suna shigo da shi, suna basu, suna saidawa. So ba sa buƙatar wani wancan kasuwan, saboda mu shekara kusan 100 muna irin wannan kasuwan, mun kasa ma ƙawata shi a can.
Shikenan, sun gama amfani da su. A'udhu billahi.
Kuma muna da shugabanni, maimakon su je su taimaka musu a gyara, an ƙi. Komai ya rikice. To yanzu gashi sun samu nasu, suna da hanyar yin abincinsu, shigo da shi ta waje ko ɗiba daga cikin gida. Suna da hanyar da za su sarrafa kayan, misali kayan masarufi. Yanzu gashi sun koma suna da kamfanonuwan fata da ma za a kwashe fatan a yi takalma a kawo mana asir. Su kaga wannan kawai sai dai in ce su sun yi nasara, Allah ya ba su nasara. Amma mu muka cuci kanmu, mu muka kashe kanmu. A arewa ne kawai kana ji kana gani wani na tashi, amma wani burin shi shine ya zai wannan din su rushe tare. Mu kaɗai muke da wannan, wallahi.
Subhanallah.
Mu kaɗai muke da wannan. So irin wannan hali namu, idan ba mu canja shi ba, babu wanda zai cece mu. Kuma duk mutumin da yake tunani ai Yarbawa ne suka mana, duk ƙarya ne. Shekara nawa muka yi muna mulkin Najeriya? Yanzu shekara demokradiyyar nan mun yi shekara 2 lokacin Yar'adua.
Yar'adua.
Mun yi shekara 8 lokacin da Buhari, muna da damammaki sosai. Sannan yanzu mutumin nan ya zo shekara 2 ya nuna mana yadda ake yi. Shekara 2 kawai da 'yan watanni ya nuna mana yadda ake yi. Duka mu muna nan kuma muna ta nuna hannu. Yanzu mutane da yawa da suke cikin haɗakan do muna gani kamar suna da ƙarfi, ai dukansu sun yi gwamnati. Me suka yi? A cikin wayanda suke ministocin gwamnatin Buhari, me suka yi wa arewan lokacin da suke kan kujera? Kowa in ka je jihar sa za ga ya ce ga makarantar da ya yi, ga hotel da ya gina, ga abubuwa da ya yi nashi. Amma ina na al'umma? Yanzu wannan factory mutane 10,000 da za a ɗiba, 'ya'yan Remi Tinubu ne? Yan uwanta ne? Jama'ar Lagos.
Kwarai da gaske.
Su kaga su suna taimakawa juna, mu muna kashe juna.
To ta ina za mu yi mu kashe kanmu kuma mu yi blaming wasu?
Babu, bai
Ba zai yiwu ba. So in kaga irin wannan abu yana faruwa, ya nuna failure namu kenan gaba ɗaya, muna ta rushewa ne gaba ɗaya. Don duk mutumin da zai gina kamfanin fata a Najeriya kaf na yin takalma da wani abu, idan bai je Yobe ko Kano ko Sokoto ba, to babu inda zai je, domin ta nan ne aka fi samun shanu enough da za a yi wannan wurare. Wa'annan wurare guda uku.
Ƙwarai da gaske.
Don idan ka dubi Mai Gatari, babu inda ake sai da dabbobi mafi aksari kamar Mai Gatari. Kuma Mai Gatari yana tsakiyar Yobe ne da Jigawa da Katsina. To yanzu ga baki ɗaya dabbobin nan za a yanka su a ba mu nama mu ci, ko kuma kila ma mu tura su da rai su je can.
Su yi kayansu.
Don yanzu babu inda aka fi cin naman ma ake fi sayan shanun kamar can ta gefen daga Ibadan zuwa Lagos. Za mu ɗauki shanunmu, ka shekara kusan ɗaya kana kiwon shi, ka ɗauki sanda ko kuma ka ɗauki shatan mota, ka ɗauke shi ka kai shi da rai, ya je can a cire fatan, a sarrafa, a sayar maka da takalmi, a cire man jikin shi a yi maka magunguna a kawo maka ka sha, a cire ƙahon a yi maka tangaran a kawo ka saya na aurenka, sannan a cire fitsarin a yi maka taki da kashin a kawo maka ka saya, sannan naman ɗin a cinye wasu abubuwan da suke cikin naman, a maka sinadarai a sa a Indomie a sake kawo maka.
Na to amma lokaci Gaskiya dai ka.
Suka dubi wannan asara saboda Allah. So kaga wai mu rasa ina mu abun wani lokaci abun haushi ne, kana ji kana gani sai ka rasa inda
To amma lokaci ya ƙure ko kuma akwai da sauran lokaci wanda za a iya yin gyara?
A da sauran lokaci, ai tunani ne kawai za a canja. Yanzu kaga kwanakin baya ko wani abin da gwamna Bago ya faɗa ko kwana 3 ne da ya wuce ko 4, magana ne mai amfani, amma mutane ma da yawa suna zagin shi, yace shi ba zai sake kai shanu da rai Lagos ba.
Lalle an yaka kwana 2 da ya wuce.
Za a yanka. Da ya wuce, yace sai dai a yanka a kai naman. Idan aka yanka, ba naman kaɗai za a cire ba, duk abin da yake cikin jikin shanu albarka ne. So kaga ba ƙaramin taimakawa zai ba. Irin wannan sai a mara mishi baya, ce gaskiya ne, tunda yana da boda da Lagos, tsakanin Niger State da Lagos ta Borgu za a iya shiga har a shiga Badagry, sai a ce to an mara mishi baya. Sai gwamnan Kogi shi ma sai ya yi magana irin wannan, ya ce shi ma zai gina ƙaton abatuwa, duk shanu da taso daga arewa a sauke a Kogi, sai a yi wannan. Sannan waɗanda suke boda kamar mutanenmu na Adamawa da mutanenmu na Borno da Yobe da Jigawa da Zamfara da Sokoto, duka shanu da dabbobi da suke shigowa daga ƙasashen waje, su ma sai su ce haka. So in dabban ya shigo a tsarrafa su, sai mu ɗauka, ba fata kuke so ba, za mu sayar muku da fata, amma ga farashin mu. To sai a yi ciniki da su. Ko da kun tsarrafa fatan kun kawo mana da shi, mu ma mun hamu, saboda mun sayar muku ne kuka tsarrafa kuka sayar mana. So muna ɗaya daga cikin abin da ake kira supply chain, kuma ba za su yi fushi ba.
Kwarai da gaske.
Amma yanzu haka za mu tattara shanunmu da rai, mu kora su da ƙahonsu da ƙasusuwansu da ɓargonsu da jininsu da namansu da fitsarinsu da kashinsu da komai, mu je mu kai can mu yi asara. So shine matsalan. Ya kamata mu haɗi. Yanzu a Bauchi akwai meat factory da aka gina kwanakin baya lokacin Tafawa Balewa. Meat factory nan 1963 ake gina shi, ya fi yana ɗaya daga cikin babban meat factory da aka gina a Afirka. Har zuwan gwamnan yanzu, Gwamna Bala Muhammad, har zuwa gwamnan yanzu, meat factory yana 90% operational capacity. 90%, kashi 90 da shi za a iya dawo da shi. Wannan meat factory zai iya yanka shanu kowane rana, kowane rana shanu 1,500, ya tsarrafa shi, ya tsintsince shi, ya cire wayannan abubuwan, a yi amfani da shi. Amma tun 1963 har yanzu baya aiki. 7,500 hectare na land wannan meat factory yake zaune da shi, 7,500, har yanzu tun 1963, tun lokacin da muke mulki a Najeriya, kar ka manta, har yanzu gwamnonin nan da muka yi na Bauchi babu wanda ya iya operationalizing nashi. Kwanakin baya ka fitar da shi, kamfani na ma mun dan yi bidding, muka ce kila a bamu mu yi leasing nashi. Akwai wanda suka je suka yi leasing, daga baya aka je aka ba wani kamfani ko yana operating ne ma, kai dai hayaniya dai kawai, shi kenan kawai gashi nan har yanzu baya aiki.
Shikenan, an tafi haka.
Shanu 1,500 fa kowane rana, 1,500, kuma kowane shanu ɗaya zai iya ba mutane uku aiki a taƙaice. Kaga that means kana da mutane 4,500 kenan kowane rana suna ci a jiki direct.
Na'am, ƙwarai da gaske. Na'am, to baya ga wannan, na ga lokaci ya fara hararo mu. Bari mu kalli matakin da ita gwamnatin tarayya ta ɗauka na kulle shafuka kusan miliyan guda 13 na 'yan ƙasa, da kuma yadda musamman ma matasan Najeriya suka ɗauki yanayin amfani da shafukan sada zumunta, wasu ana amfani ta wajajen kuɗi. Na san kana amfani da kafar sada zumunta na zamani da kuma ta'ammali da shi wannan shafi na sada zumunta da wato kafar yaɗa labarai da dai makamantansu da yanar gizo da in karan kansa. Shin ya kalli wannan mataki da kuma yanayin dokan da aka ce duk wanda ya sake da irin dokokin da aka zo da su na batun shafukan sada zumunta?
No, dokoki shi wannan shafukan sada zumunta yana da kyau. Kaga ƙasashe da suka kirkiro da su ma, kaman America, za ga akwai lokacin da shugaban ƙasar America ma an yi maganin shi, an cire shi a wannan.
Kwarai da gaske.
So duk wanda ya karya doka ko yana neman tada zaune tsaye, ya kamata a magance shi. Amma duk hayaniya ne a nawa tunani, saboda don kayi blocking account na yanzu ba zai hana gobe na buɗe wani ba. Ka gane, wani lokaci akwai abubuwa da ake kira bots. Za ka iya tsarawa ka sa kai kadai ka yi creating account kusan 1000.
Subhana.
Idan kai posting a nan, duk gaba ki sauran su ɗauka, sai ka zama kana zama viral on social media. Duk ana tsare-tsare don so don kai shutting down, tunda baka da shi, ba abin da zaka iya controlling akai. Shi yasa muke ta ƙoƙari muke ta tallata namun nan kuroyi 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 a wannan lokaci, saboda idan Najeriya bata da nata, wahalan banza ne, bayan da za a magance shi. So yanzu dai an cire mutane guda miliyan 13 ko? To sai mu jira mu gani ko zai canja. Domin da alama kawai an yi ne saboda a samu propaganda na media, amma canji kam akan rigingimu, saboda majority na wayanda suke tada zaune tsayin, idan ka dubi structure na social media namu na Najeriya, zaka ga majority na message da yake zuwa, bakakin message, suna fitowa ne daga gefen ƙasashen waje, daga America, daga Ghana, daga Canada, daga Faransa. Daga nan za ga 'yan Najeriya da suke zama a can su suke turo irin wannan sakunan. To ta yaya za ka yi da su? Don ka rufe a nan Najeriya, shikenan can sai su rufe?
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. Kuma idan abin da suke yana kawo kasafafen sada zumunta kuɗaɗe, za su don kai Najeriya sai su hana kansu samun kuɗi?
Ba zai yi ba.
Kaga ba zai yi ba.
Amma yanda ka kalli matasan ƙasar da menene muku ya ka kalli makomar matasan ƙasar nan a nan gaba?
Eh to, bari in baka ɗan ƙaramin misali abin da ya faru da ni ranar Juma'a. Na yi meeting da wani investor, wani abokina, wani investors namu da yaka business partner, yake muna duba Nigeria. To shine sai nake mishi pitching akan ga yadda Nigeria yake, matasa sun fi yawa kasa da 35, kaza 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 kaza. Ya ji daɗi abubuwan da na gaya mishi daga Azerbaijan. Amma sai ya ce mini, "To gashi nan dai kuna da matasa, amma ni tsoron matasa nake ji." Na ce, "Saboda me?" Ya ce, "Gashi mun gani a Sudan." Ya ce kuɗin shi a Sudan ya kai dala miliyan 80 da ya ƙone.
Subhanallah.
Kuɗin kamfanin su da suka sa a Sudan, dala miliyan 80. Ya ce, "Saboda me?" Ya ce, "Saboda matasa sun taso ba su da aikin yi, suka tattara fushinsu suka ɗora wa gwamnati, suka duk abin da suka gani na gwamnati suka fara ƙonawa."
Subhana.
Yanzu general guda biyu sun tashi, da Hemeti da Sheikh Haftar, suna ta fara da juna, ana ta kashe-kashe. Ya ce to abin da yake tsoron Najeriya kenan da shi, ga matasa amma ba su da abun yi, ba su da tunanin abin da za su yi ya dace, sannan kuma gwamnati bata damu da tsarin gobensu ba. Kari su zo su kawo damammakin kasuwanci a Najeriya ta zo ta ƙone kamar Sudan. Daidai ta masa turanci na gyara. So wannan baka misalin nan saboda wannan shine matsalan matashi yau a Najeriya. Kuma matasanmu nan yawanci rashin fahimtan menene tsarin rayuwa ta tanadar musu yau saboda gobensu shi yake rikita su. Mutumin da ya farka yau da safe bai san ina zai dosa a rayuwar shi ba, ba ƙaramin masifa ba ne. Saboda haka dole ne a samu wasu daga cikin matasan wanda Allah ya ba su damammaki su fito su nuna wa waɗannan matasa da suke rikice tsarin gobe, sannan kuma encouraging nasu, a nuna musu akan cewa idan ka fita ka nema za ka samu, sannan kuma kada ka rena sana'a ko yaya yake, saboda kowa da ka gani a duniyan nan akwai inda ya fara.
Kwarai da gaske.
Yanzu Femi Otedola ya yi release littafi kwanan nan. Femi Otedola nan shine mai kuɗi na uku ko a Najeriya ko? Ko na huɗu?
Tabbas, na uku.
Yanzu haka. Femi Otedola ya bar makaranta a secondary school, bai ma gama jami'a, bai ma gama secondary ba.
Bai ma gama secondary school ba.
Ya bar makaranta. Femi Otedola ya dage ya je ya fara sana'an sai da mai.
Amma sai da mai da yake a bakin hanya da kuma yana tura mutane a gidajensu na generator da sauransu, ba wai yana yi ne kawai saboda ya tabo ma'anan ba, yana yi ne saboda yana tunanin ya zai har ya zo ya zama babban mai sai da mai a Najeriya. Gashi ya zo ya yi ta ƙoƙari, ta ƙoƙari, har baban shi ya ga zakan shi, ya ɗauki kuɗi ya bashi. Yanzu ya zo zama a lokacin shi kadai ne ma yake importing duk diesel da muke da su a Najeriya. So idan ka fara sana'an sai da ruwa a bakin hanya, kada ka aje tunaninka akan sai da ruwa ɗin nan da kake a bakin hanya. Ka riƙa tunanin ya za ka yi ka gina kamfanonuwan yin ruwa da injinan ruwa da abubuwa da zai zo ya taimaka ya zama kai ma ka gina, ka zama babban wani abu akan harkar ruwa. So matsalar mu yan sana'a shine daga mutum ya dan fara sai da raken shi, sai ya ga kamar ai tayi, ya tsaya daga nan ya fara jawo family, ya dora nauyi a kan, ka gane, sai abun ya rushe. So dole mu riƙa duba gobe. Kada mu fara abu yau mu zo, kuma kada mu rena sana'a. Idan ba haka muka yi ba, wallahi yanzu kaga duk problem da muke ciki a Najeriya kaf saboda matasan ne. Kuma yawancinsu suna da fushi. Idan har ba su yi channeling energy su su je su nemo abin da zai amfani jiha, ƙasa ba, za su wayi gari su nemi waye ya musu laifi su addabe shi. Yanzu ka dubi abin da yake faruwa a Kano, 'yan daba sun addabi kowa, ba a isa a ganka da waya mai kyau ba. Kwanan nan ma ma'aikacin gwamna, SA na gwamna, aka mishi kisan gilla akan waya.
Kwarai da gaske.
So abubuwan da yake faruwa kenan, saboda mai matasan ba san me za su yi ba. Kai dan kyalkyal da kake da shi nan shine abun adawansu, saboda su ba san me za su yi da rayuwarsu ba. So idan ba a dage an fahimtar da su ba, za a shiga matsala.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable, da amsa wannan gayyata ta yau da kai. Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka, a nan za mu da sa'aya a cikin shirin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah kai mu da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa da abokanan aikin mu, musamman a ɓangaren waɗanda suka daɗar mana shirin da kuma waɗanda suka sada ni da ku, da kuma mai lura da shirin Malam Umar Mamir Gombe, sunana Abdul Fatah Sanan jagoranci shirin, sai kuma bakon namu wato Honorable Adamu Garba, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma dan siyasa wanda ya taɓa neman matakarar shugabancin ƙasar nan, kuma mai kamfanin wato a IPPI da dai makamantansu, da dai abubuwa na sharhi da al'amura na rayuwa da dai makamantansu, kuma masani akan tattalin arziki. Nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Alaikum assalam.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka.